Dukkan godiya da yabo ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayye cikamakin annabawa, farkon ƙaga ƙarshen aike, imamul mursalina, mai ceton mu ranar tsayuwa, wato Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har izuwa ranar alkiyama. Allah ka sa mu cikin cetonsa. Ba zan manta da ku ba, Humaira tare da ƙanwata Sakinat da kuma Rabi'atu Abbakar Mina. Haka zalika ba zan manta da ku ba, Barista Rahama Raƙiba Nanna tare da Dr. Ummi Badi'atu. Cikin gaisuwan nan fa ba zan manta da Fatima Lafiya ba, haka zalika da Tima Auta Lafiya. Ke ma ban manta da ke ba ƙanwata kuma Fatima, antin Aisha da Ummi da ke garin Lafiya. Saƙon gaisuwanku na musamman ne, ba zan manta da ku ba jama'ar Maiduguri. Na gaishe ku, na gode da addu'o'inku gare ni da kuma so da ƙauna da kuke nuna min. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna. Haka zalika mutanen jihar Gombawa ba zan manta da ku ba. Idan na koma kuwa Kano ta Dabo, saƙon gaisuwanku ta daban ne, kuma ban manta da ku ba. Ke ma ban manta da ke ba Fatima Binuwai da ke Boko, saƙon gaisuwanki na daban ne. Yarki Humaira ma ta ce a gaishe ki.
Kan uban nan.
Haka kuma mutanen garin Jos ban manta da ku ba, na gode da addu'o'inku gare ni. Idan muka shiga Lafiya, Nasarawa, Keffi, Akwanga, kuma na gode da addu'o'inku gare ni da so da ƙauna da kuke nunawa. Mutan Abuja ban manta da ku ba, haka mutan Niger kuma na gode da so da ƙauna. Idan muka dawo nan kuwa maƙwabtanmu gida, Mubi, Jimeta, Adamawa, Yola, Ganye da Jada, kuma ban manta da ku ba. Na gode. Haka zalika sauran wurare da ban ambace ku ba, ku yi mini uzuri, ku yi kuma haƙuri, abubuwan ne da yawa, ban manta da ku ba. Fatan alkhairi ga masoyana a duk inda kuke. Na gode da so da ƙauna da kuke nuna min. Fata na Allah ya bar mu tare. Guzurin zaman gidan miji, darasi na uku a ci gaba da littafin guzurin zaman gidan miji. Za mu ci gaba da bayani ne akan matsaloli da muke fuskanta a zaman auratayya da kuma hanyoyin magance su. To wasu hanyoyi za a bi don magance irin waɗannan matsalolin? To, abu na farko, ‘yan uwana musulmai, kada ku ce na yi son kai domin wai na yi faɗakarwa ne akan mata kawai. A'a, hanyoyi ne muke so mu bi dalla-dalla, daki-daki don samun gyara ko kuma don samun ‘ya'yanmu su rinƙa rayuwa da iyayensu bisa tarbiyya cikakkiya mai kyau tsarkakakkiya ta addinin Musulunci. Haka zalika kuma maza ya kamata ku riƙa ganewa cewar mata su ne tushen rayuwa, su ne jin daɗin duniya. Duk wani jin daɗi da kwanciyar hankali na duniya ba za ka taɓa samun shi ba sai da ‘ya mace, musamman ma idan ka samu mace ta gari. Haka zalika mata ku sani, ku ne ƙashin rayuwa na jin daɗi. Don Allah ‘yan uwa mata, mu yi abin da ya kamata don duk kuɗin mutum, duk mulkinsa, duk ƙarfin ikonsa, duk sarautansa, wallahi duk mutuntakarsa, duk malantakarsa, duk matsayinsa, dole sai yana son komai nasa ya tafi daidai, to dole sai ya haɗa da mahaɗin jin daɗin rayuwarsa, farin cikinsa, kwanciyar hankalinsa. Ba komai ba kuwa wannan abin shine mace.
Kada fa ka manta, ɗan uwana, cikin baiwa da daraja da Allah ya yi wa mace, a cikin mata ma, mace ita ta haife ka, mace ce ta ɗauki cikinka da wahalarka da ɗawainiyan cikinka har zuwa lokacin da za ta haife ka. Ita ta yi renonka, ita ta shayar da kai, ita ta yi tarbiyyanka, ita ta kula da kai, rayuwarka, girmanka, har ka kai lokaci, ka kai wani irin matsayi da kake taƙama ka kai a yanzu. Mace ne ta kai ka. Dole ne ka girmama mata, dole ka yi wa mata biyayya, dole ka kula da mata, dole ka so mata, ko don biyayyan Ubangijinka inda ya umarce mu cewa ka bi uwa mace domin aljannarka tana ƙarƙashin ƙafarta, dole sai ta ɗaga maka za ka samu shiga, kamar yadda ke kuma mace aljannarki na tafin ƙarƙashin ƙafan mijinki. Dole ka bi umarnin mahaifiyarka idan dai abin da ta umarce ka bai saɓa wa Allah da manzansa ba. Ubangijinka shi ya halicce ku, domin babu bi ga abin halitta a cikin saɓa wa mahalicci. Don akwai wanda ya zo wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah, wa zan bi bayan na bi Allah da manzansa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka bi mahaifiyarka. Sai ya sake zuwa ya ce daga baya, sai kuma wa? Ya ce, ya Rasulillahi, idan na bi uwata wa kuma zan bi? Manzon Allah ya sake ce masa, ka bi uwa. Sai da ya gaya masa haka har sau uku, sannan ya sake zuwa a na huɗu ya ce masa, to ka bi mahaifinka uba. Ka ga fa a nan sai da aka faɗi har mahaifiya sau uku, saboda tsabar girma da martaba, kima, kamala da take da shi. A na huɗu sannan aka ambaci uba. Wannan kaɗan kenan daga darajar mace ta farko da ta samu a wajen Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk namijin da bai ɗauki uwansa da daraja ba, bai kula da ita ba, bai ba ta haƙƙinta ba na uwa, bai ba ta mutunci ba, to tabbas wallahi sai ya haɗu da macen da za ta wulaƙanta shi, ta juya shi yadda take so, ta hana shi jin daɗin rayuwar duniya, ta hana shi wa uwansa da danginsa wani abu. Sai dai fa ita ma ta tuna rayuwar duniya, ta tuna fa akwai ranar gobe ƙiyama. Kaga kenan ya kasance duk abin da zai yi sai ita da danginta. Wannan kenan. Daraja ta biyu da Allah ya yi wa mata kuwa shine, mace a zahirin gaskiya, a haƙiƙanin gaskiya, ita ce gida. Domin dukkan gida, duk tsaruwansa, duk haɗuwansa, wallahi dukkan gida idan babu mace a cikinsa to ya zama kango ne kawai. Don kuwa ko ‘yan uwanka ne da suka kasance mata waɗanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ba za su taɓa ziyartar gidanka ba muddin babu mace a ciki. Haka kuma duk darajan wani mutum da girmansa da muƙaminsa da mulkinsa da ƙasaitansa da sarautarsa da jiji da kansa da mutuncinsa da wani abu nasa a idon mutane, wallahi idan aka wayi gari aka ce ba shi da mata, za ka ga mutane suna rage ganin girmansa da kamalarsa, sai an rage ganin ƙimarsa da darajarsa. Domin mace ita ce kowane yanayi na shiga na mutuntaka da kamala. Kada fa ka manta ɗan uwa, maza suna ficewa tun safe su bar mace da wahalar 'ya'ya a gida da tarbiyyansu, ba za su dawo ba sai dare. Wasu yaran ma sai sun yi bacci. Baka san tarbiyyan 'ya'yanka ba, baka san yi musu kyakkyawan kalamai ba, baka san yi musu kyakkyawan sani ba. Komai nasu ya ta'allaka ne akan iyayensu mata. Wani ma tafiye-tafiye ne aikinsa, ya bar mata da 'ya'ya. Ranar da ka dawo, 'ya'ya su rinƙa ganin ka kamar wani baƙo saboda ba su san ka ba. Mace ita za ta zauna ta nusar da su cewa kai mahaifinsu ne, Su baka girma da daraja irin ta uba, amma fa ba za ku yi wa mata jinjina ba? Haba ‘yan uwana, mu yi wa mata jinjina, mu yaba musu. Don Allah ‘yan uwa, kada ku bar matayenku su tagayyara. Idan ba ku yaba wa matanku ba, to bai kamata ku kyare su ba. Don Allah ku riƙe matanku da kyau, uwar gidajenku da daraja da mutunci. Ba za ku ba su abin da ya kamata ba, menene ya sa ‘yan uwa? Don Allah ku kula da su. Mace ita ce take ɗebe maka kewa. Mace ita ce take samar maka da nishaɗi. Mace ita take baka farin ciki. Mace ita take baka kwanciyar hankali. Mace ita za ta dafa maka abinci ka ci. Mace ita za ta gyara maka gida. Mace ita za ta kula da tsaftar abincinka. Mace ita za ta kula da komai naka. Mace ita za ta haifa maka ‘ya'ya. Mace ita za ta kula maka da ‘ya'yanka. Mace ita za ta ba wa ‘ya'yanka tarbiyya ta gari. Haka zalika mace ita za ta rinƙa tunatar da ‘ya'yanka karatun da aka koya musu a makaranta. Cikin darajoji kuwa har da wadda mace ita za ta zauna ta nuna wa ‘ya'yanka ‘yan uwansu, danginka, danginta. Ita za ta koyar da su hanyar zumunci. Mace ita za ta nuna wa ‘ya'yanka yadda za su bauta wa Allah kafin su mallaki matsayi a zukatansu. Me yasa ba za mu kula da mata ba? Me yasa ba za mu ba su jin daɗi ba? Me yasa za mu yi musu abin da ba haka ba? Kada fa mu manta, yawancin uwar gida tare suke cin wahalan talauci da rashi da babu da komai na mai gida. Tare suke faman wahala, su yi gwagwarmayan rayuwa, su yi gwagwarmayan ƙuruciya, su yi gwagwarmayan wahala har ka ga sun hayayyafa. Amma rana ɗaya idan ya samu buɗi ya yi aure, to sai ka ga ya mai da uwar gidan nan wani yanayi. Idan aka yi auren, maimakon a nuna wa amaryan nan fa matsayin uwar gida, tana da babban matsayi. Kai mai gida, kai za ka yi haka, amma sai ka ga ba za a nuna musu haka ba. Sai ka ga ma ana wulaƙanta ta. Yana da kyau ka kula da ita. Duk wani abu nata na daban ne. A'a, sai ka bari amarya ta samu ƙofan da za ta raina uwar gidanka. Ka manta ƙoƙarin da ta yi na rufa maka asiri wadda uwar gidanka ta yi maka a baya? Mata fa rahama ne tare da duk wani ɗa namiji, duk jin daɗinsa, mata ne rahama a gare sa. Su za su kula da komai nasa. Don Allah ‘yan uwana maza, yana da kyau mu kula da mata, yana da kyau mu rinƙa tausaya musu. Don Allah a tausaya wa mata, mu ba su kyakkyawar kulawa da tsarkakakkiyar soyayya mai kyau don Allah. To, daraja ta uku kuma wadda Allah ya yi wa mata. Ku yi mini haƙuri fa, saboda nan dole ɓangaren fa na bayani akan darajojin mata ne. Mata suna da daraja ba kaɗan ba, ko kuma ‘yan uwa maza ku yi haƙuri, kada ku ce ban yaba muku ba wajen ƙoƙari da kuke akan matayenku, amma da Allah wasu suna buƙatan gyara, wasu na buƙatan tausayawa. Da Allah a yi abin da ya kamata. Saboda muhimmancin da mace take da shi a gun namiji. Shugaban duniya da lahira yana cewa, ya ku samari, idan kuka samu iko, ku yi aure domin ku hayayyafa. Na yi alfahari da ku da yawan al'umman ranar lahira. Don Allah ku ji fa yadda manzon tsira, shugaban duniya da lahira yake bayani cewa mu yi aure mu hayayyafa, mu yi yawa don ya yi alfahari da yawan mu ranar lahira. To ‘yan uwana matasa, samari da ‘yan mata, don Allah mu yi azama mai dama a yi aure. Don Allah a bar shashanci.
Mafi akasari samarikanmu na yanzu ba aure ne a gabansu ba. Wasu suna da daman da za su yi auren, amma ba su sa auren a zuciyarsu ba. Wasu kuwa ba su da daman da za su yi auren, amma suna son auren har ga Allah. Ya Allah, duk wanda yake da niyya na yin aure don raya sunnar manzanka, masoyinka, habibinka Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka buɗa masa, Allah ka ba shi daman da zai yi. Waɗanda ko suke da dama ba su sa niyyar yi ba, Allah ka shirye su, idan ba masu shiryuwa ba ne kuwa, Allah kai ka san yadda za ka yi da su, ka yi abin da ya dace da su. Don haka ‘yan uwana matasa, ku yi aure, ku zauna lafiya da matayenku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa, ita fa rayuwar duniya akwai wani jin daɗi a cikinta, amma fa fiyayyen jin daɗin duniya shine samun mace ta gari mai biyayya da kuma riƙo da addini na musulunci. Ya ‘yar uwata, ya za ki tafiyar da ɗa namiji domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali? Dole sai kin haɗa abubuwa kamar haka: haƙuri, ladabi, biyayya, hankali, nutsuwa, tattali, ƙissa, tsafta, kulawa. Tsafta kuma ya kasu kashi uku ne, ‘yar uwa. Akwai tsaftar jiki, akwai tsaftar muhalli, akwai tsaftar sutura. Zan fara bayani da tsaftar jiki. Tsaftar jiki kuwa ita ce, ‘yar uwa, mu kula da kanmu, musamman ma mata, mu je salon, mu wanke kanmu, mu shiga diraya ko mu yi shamfo a gida, mu yi kitso mai kyau, mu sa man ƙamshi, ya zamo ko da yaushe kanmu a tsaftace yake, mu kasance koyaushe cikin ƙamshi. Mu yi mu'amala da turaruka masu kyau don kawar da ƙamshi da wari daga jikinmu. Mu kasance cikin ƙamshi, mu yanke faratunanmu, mu kankare datti, mu goge shi ya rinƙa ƙyalli, mu wanke ƙafafunmu, mu goge kaushi. Mu shafa mai don taushin fata, mu rinƙa wanke bakinmu aƙalla a rana ko sau biyu ne. Da safe idan mun tashi, da daddare idan za mu kwanta, mu wanke da brush da makilin, mu dirje haƙorinmu, mu wanke harshenmu. Ki sa alewa mai ƙamshi a bakinki, ki tsotsa ko ki sa abubuwan da ya kamata, wato abin sa ƙamshi a baki, don duk sanda mai gida ya kusance bakinki ya ji shi yana tashin ƙamshi na daban. Ki rinƙa yawaita yin ƙunshi, yana jan hankali, da kuma jan lalle don ƙara wa ƙafanki kyau da daraja a wajen mai gida. Haka dai za mu ci gaba da yi, ‘yan uwa mata. To a ɓangaren maza ma kuwa haka, kai ma don Allah ɗan uwa, ka kula da kanka, ma'ana abubuwan da ya kamata. Ka riƙa aski duk wata kafa ta jikinka da ka san gashi zai fito, misali gashin hammatarka, domin abin da yake kawo ɗoyin hammata gashi ne idan ya taru yayi yawa, dole zai yi gumi ya yi ɗoyi. To kai ma ɗan uwa, idan ka shiga rana ya buge ka ga zafi, dole za ka yi ɗoyi, domin wani abu ne da yake iska ba za ta shiga ba, ba za ta ratsa ka ba har sai ta bushe. Wannan gumi kuwa shi ne zai sa maka wani yanayi a jiki. Amma idan ka kula da kanka, kana askewa, kana wankewa, ka feshe jikinka da turare, koyaushe ƙamshi zai riƙa tashi. Ka kula da tsaftar bakinka, ka rinƙa yanke farce kana gyara shi, ka rinƙa goge ƙafarka koyaushe, ka zamo babu kaushi a ƙafarka don gudun kada ka yaga wa matarka zanin gado. Wani ƙofan ma kar ƙadangare ya taho ya ɗauka rami ne ya shige. Wannan kenan a littafin guzurin zaman gidan miji. Shi kenan, ka zamo mai Kula da kanka, ka zama koyaushe mai ɗaukan wanka, ka sa tsaftatacciyar suturanka a wanke, a goge, ka zuba ƙamshi koyaushe, sai ka ga ita ma kanta matar tana ririta ka, tana alfahari da kai. Idan ya kasance ba ta da tsafta, to za ka ga ta dalilinka ita ma za ta fara, za ta yi alfahari da kai a cikin 'yan uwanta mata. Abu na biyu, tsaftan sutura. Ya zama dole mu tsaftace suturanmu ta hanyar wanke su da sabulu ko omo mai ƙamshi. Mu goge kayanmu fes, mu jera a kwaba, mu sa turaren kaya a kwabar ma. Duk sanda muka buɗe kwaban, ƙamshi ne zai tashi, mu zaro kaya suna ƙamshi. Kada mu yi wanki da sabulu mai wari, don shi yake kawo ɗoyin kaya. Kada mu ninke kaya ba su bushe ba, yana sa kaya su rinƙa warin wari. Da kin buɗe kwabar kuwa, wari zai taso a ɗakin. Shi yake sa kaya su ruɓe da sabuntakarsu. Idan kika ga suna ɗaukan ido amma kina tada su da kyan, sai ki ga suna darewa, tana mutuwa, to kin ga atamfarki da kyau sai za ki saka. Alhali an ce kada ku saka yagaggun kaya, domin yin haka tozartar da kai ne da rashin sanin ciwon kai. Haƙiƙa babu kima da mutunci ga mutumin da ke fito da tsaraicinsa ta hanyar ɗinkunan banza. Ku sani masu aikata haka da masu so a aikata ɗin, ku nutsu ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya Allah, ka la'anci kuma ka tsinewa waɗanda suke bayyanar da tsaraicinsu da masu kallon nasu. Don haka masu aikata hakan, ku yi gaggawan tuba ku daina, saboda gudun faɗawa fushin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ya Ubangiji, ka shirye mu saboda Alƙur'ani da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku kuwa, tsaftar muhalli. ‘Yar uwata, sai mun kula da tsaftar muhallinmu, ko don gudun kawo wa kanmu larurori da cututtuka da suke iya shiga cikin jikin ɗan adam ta hanyar ƙazanta. Kuskure ne ki bar ɗaki da gidanki baƙiƙirin da datti kamar ɗakin ballagaza. Idan har za ki iya zama da datti a ɗakinki, to gara wata ballagaza ma idan za ta tsaftace, tunda dama can an san ballagaza ce. Ki ga mace tana zama babu shara, babu wanke-wanke, kanta nan a dugunzume babu gyara. Kin zauna da ɗaurin ƙirji, kin zama wani yanayi, hammata ta haɗa gumi tana tashin wari. Don Allah ‘yar uwa, ki daure ki gyara jikinki, ki gyara labulayenki, ɗinkinki, ki wanke ki goge ledar ɗakinki, ki share ki goge yanar ɗakinki ta ko'ina, ki gyara shi ya zama tsaf-tsaf, domin tsafta yana daga cikin addinin Musulunci. Haka mai gida kai ma ɓangaren maza, ka kula da naka wurin da kyau. Ka ga siminti ya faffashe, ka sa siminti a shafe ko'ina, gudun ruwa kada ya cika ya taru sai wuri ya ƙazance, ka ga ya gauraye da ƙudaje sun samu wajen taruwa. Mai gida, don Allah ka kula da gyaran kwata don gudun kada ta toshe, ruwa ya rinƙa ƙin tafiya, haka yana jawo wa gida ya kama wari. Don Allah mai gida, ka kula da kwashe masai yadda ya kamata idan ka ga yana dab da cika, don barinsa a gida ba ƙaramin illa ba ne. Kuna shaƙar warinsa yana shiga cikinku, alhali kun san ciwo ne. Haka tiririnsa yana tasowa yana shiga muku cikin abinci da buɗaɗɗun kwanuka, kuna ci a cikinku, dole ciwuka da larura za su yi yawa. Mai gida, a kiyaye don samar da cikakkiyar lafiya ga iyalanka. Idan kuna son zaman lafiya da ƙaunar junanku ya ɗore tsakaninku mata da mazajenku da 'ya'yanku, dole ne mu zama masu kyautata wa junanmu, domin ita kanta zuciya an halicce ta ne da son wadda yake kyautata mata.
Zuciya ba ta son wanda yake munana mata. Ya kamata mazaje ku nemo hanyoyi, ba ma hanya ba, na kyautata wa iyalanku da son juna. Wannan kenan. Haka zalika ya kamata 'yan uwa maza magidanta mu nemo hanyoyin kyautata wa junanmu. Kowane lokaci uwar gida ta sani yayin da mai gida ya fita nema ko aiki. Ke ma uwar gida ki sani yayin da mai gida ya fita neman abinci ko aiki. To da Allah ki ajiye a zuciyarki gidanki da zai je ya dawo nan ne wajen samun nutsuwarsa. Yana nan fa a gidanki da zai je ya dawo nan ne wajen samun nutsuwarsa. Wannan kenan. Ruwa ya dake shi, iska ya dake shi, ya kaɗa shi, ya kwaso ƙura, ya yi hazo wani busu-busu, duk ya samo abin da duk saboda ya samo abin da zai rufa muku asiri ke da 'ya'yansa. Don haka ya dawo gida, sai ki shirya hanyoyin da za ki tarbe shi, ki kula da shi. A wani irin yanayi ya zo miki, ki san yanayin da za ki tafiyar da shi, don wani lokacin mai gida yana dawowa cikin yanayi na daban, ko ɓacin rai ko farin ciki. Don haka sai ki san irin tarban da za ki masa. Ki kula wani hanyoyi ya kamata ki bi ki tarbe sa da abin da zai faranta masa rai, ki saka shi a nishaɗi, ki yaye masa ƙuncin da ya taho da shi. Ki sanyaya masa zuciya da daddaɗan kalamai masu kwantar da hankali da kwantar da murya. Idan kina so ki mallaki mijinki a hannu, ku samu zaman lafiya da shi, to dole ne ki zamo mai waɗannan halaye. A zamantakewar aurenku da mai gidanki, ki kasance mai wadatar zuci gami da haƙuri da godiya akan abin da ya baki ko kaɗan ne. Ki nuna masa farin ciki da yabawarki sosai, hakan ne zai kawo muku kwanciyar hankali da zaman lafiya a tsakaninku. Ki yi kyakkyawan sauraro daga gare shi, domin hakan da kika yi Allah zai farin ciki da ke, zai kuma sanya muku albarka a zamantakewar aurenku. Ke ma mijinki zai farin ciki da ke, riba biyu kenan. Ki zama cikin tsafta da ƙamshi a kowane lokaci, kada ki bari ki shaƙi wari ko ɗoyi a jikinki ko abin da kuma baya buƙata so daga gare ki. Kwalliya shine abu mafi kyau, kwalli da cikar kamala, kuma ruwa ya fi kowane turare ƙamshi, domin idan kullum za ki zauna babu wanka, to sai dai ki ta sa turare ko ƙamshin turaren ma ba za ki ji shi a jikinki ba, sai dai shaƙar wari na jikinki kawai. Don haka ‘yar uwa, ki kula da kanki, ki shirya masa abinci a kan lokaci kafin ma ya buƙata, ba sai ya zo yana jiran ki kina haɗawa ba. Hakan yana haddasa masa ɓacin rai da zafin rai da ƙunan zuciya, don ba abin da ya fi yunwa saurin tunzura mutum kamar yadda al'amarin yake, haka zancen yake. Inda Bature ya ce, menene ma? To ni ban iya Turanci ba, shi kuma wanda ya iya Turancin ya ƙi min bayani. Ki zama mai nutsuwa, mai a hankali, mai aiki da hankali lokacin da mijinki yake bacci. Kada ki cika shi da hayaniya da kwarafniyan ayyuka, domin rashin samun cikakken bacci yana haddasa wa mutum ɓacin rai da zafin zuciya. Duk mutumin da yake buƙatan bacci kika hana sa ko aka hana sa, wallahi a lokacin tsana da ƙiyayya ne na wanda ya hana shi yake yi da ƴan uwansa. Ki mai da iyayensa iyayenki, ki kula da duk wani abin da yake ƙarƙashinsa domin ke ma ki samu amintakarsa. Ki yi haƙuri da wani halinsa wadda yake da shi mara kyau, ki taimaka da masa addu'a, Allah zai yaye masa, domin idan kina tona masa asiri, kin tona wa kanki ne da 'ya'yanki, kuma ba za ki kuɓuta daga ramuwar gayyarsa ba. Kada ki nuna farin cikinki a lokacin da yake cikin baƙin ciki, haka kuma kada ki nuna ɓacin rai lokacin da yake cikin farin ciki, domin zai ga kamar baki damu da wani halin da yake ciki na farin ciki ko akasin haka ba. ‘Yar uwata, ki sani ba za ki taɓa samun abin da kike so daga gare shi ba har sai kin fifita yardansa akan naki, akan abin da kike so da wadda kike ƙi. Dole ne ki bi abin da ya tsara, matuƙar ba saɓon Ubangiji ba ne. ‘Yar uwa, ki zamo mai gyara kanki da shan abubuwan da za su ƙara miki ni'ima kamar su zumar mata, wacce za ta ƙara miki ni'ima da zaƙi a jikinki. Duk lokacin da mai gidanki ya kusance ki, zai ji ki kamar yana lasar zuma ne da harshensa. Tana gyara mace, ta ƙara mata daddaɗan ɗanɗano mai zaƙi.
Za ki iya amfani da original na zuman mata, tsumin da yake wanke duk wani dattin maranki yadda ya cakushe, ya buɗe miki ƙofofin sha'awa, domin idan dattin mara ya cakushe miki, to babu ta yadda ni'imarki za ta fito ta wadace ku, domin hanyar da za ta fito duk ya cakushe da dotti. Dole mijinki zai ji ki babu cikakkiyar ni'ima irin yadda ya kamata kamar na sauran mata masu ni'ima. Kuma shi wannan cakushewar mara da dattin mara shi yake toshewa mace ƙofofin sha'awa. Wannan tsumi shi zai wanke miki ƙofofi, mace ta koma cikakkiyar mace. Don duk wacce ta rasa sha'awanta, ta rasa ni'iman jikinta. Rashin ni'ima a jikin mace kuwa daidai yake da shiga taskun wulaƙancin ɗa namiji da tsanarsa a gare ki. Wannan kenan. Haka zalika wata ma auren sai ki ga ya gagare ta zama, matuƙar dai ba ta da sha'awa. Ta ya zaman aure zai zama ya yi daɗi matuƙar ni'ima za ta ɗauke ta koma ƙandas? Za su iya faɗa da namiji saboda sai dai ta ji mata ta yi ta ji masa ciwo kawai yayin da ya kusance ta, ba zai taɓa jin wani irin daɗi ba bare har ya gamsu. Ita kuma matan za ta rinƙa jin ba ta son namiji ya kusance ta saboda zafi kawai za ta riƙa ji da ciwo, saboda a bushe take, ga kuma sha'awanta da ta ɗauke, sai ta ji ba ta buƙatar namiji. To idan har kika kasance kina mai gudun miji, to zaman lafiya zai yanke tsakaninku. Don haka kina fama da wannan matsalar, ki dage da shan tsumin mata don ya wanke miki dattin maranki, ya sake buɗe miki ƙofofin sha'awa. Yana da kyau ki haɗa ingantaccen haɗi mai kyau wanda yake ƙara wa mata ni'ima, ɗanɗano mai daɗi. Ki kasance kamar zuma don ke ma ki yi fice, ki yi tasiri a zuciyar mijinki, ki zama matar so. Kada ki bari a barki a baya, ki shirya ki tafi ki fita a wajen mai gida. Hakan akwai matsala. Kuma babbar illa ce idan kika bari kika zama bora ƙarfi da yaji. Akwai abubuwa masu sauƙi, masu ƙanana ƙanana, masu sauƙin amfani da za ki yi amfani da su. Haka akwai abubuwa masu sauƙi da suke ƙara wa mace ni'ima, suke haɗa su cikin shauƙi da sha'awa. Mai gida ya kusance ki ya ji ki zamzam. Abubuwa a sawwaƙe da za ki haɗa su su kawo miki wadatacciyar ni'ima sun haɗa da nonon kurciya, asuwakin mata, ganyen idon zakara, da kuma gyaɗar mata, da kuma minannas, bagaruwa ta Makka wacce ake ci. Sannan ki samu busasshiyan aya, ki samu cikui da dabino, sai ki daka su ganyayyakin nan na nonon kurciya da asuwakin mata da kuma ganyen idon zakara da busasshiyar minannas, sai ki bi ki daka su, ki haɗa, ki daka, ki tankaɗe, ki daka dabinon nan nashi ya daku shi ma. Cikui kuma da gyaɗar mata da bagaruwa su ma ki daka su su daku luƙui-luƙui su yi laushi, sai ki haɗa a kan garin can da kika daka na sauran abubuwan. Idan kika haɗa sai ki daka su duka, za su haɗa jikinsu su zama kamar abu ɗaya. Sai ki samu robanki mai kyau ki juye a ciki ki ajiye. Ki rinƙa ɗiba cokali 2 kina damawa da nono ko madaran yogurt ko madara ta ruwa kina sha. Wannan sirri ne babba ‘yar uwa da zai amfanar da ke. ‘Yar uwata, za ki ga yadda zai saukar miki da ni'ima, ya ƙara miki ni'ima da jin daɗi da ɗanɗano a gun mai gida. Ganyen idon zakara. Abu na gaba kuma, ki samu ganyen idon zakara, ganyen kafi suga, hakin daka, alewar mata, mazar ƙwaila, gyaɗar mata, man tafarnuwa tare da nono mai kyau. Idan kika haɗo waɗannan abubuwa, za ki saka ganyen idon zakaran nan gwangwami ɗaya, ganyen kafi suga shi kuma gwangwami 2, haƙin daka gwangwami ɗaya, ‘ya'yan zogale gwangwami ɗaya. Ki haɗa waɗannan abubuwa da na lissafa, ki daka su, ki tankaɗe su, su yi laushi. Sai ki kawo alewar mata ki daka da mazar ƙwaila da gyaɗar mata. Su ma waɗannan ki daka su su yi laushi. Idan kika daka suka yi laushi suka niƙu, ki zuba gari a kai, ki daka su, ki juya su, ki haɗa a wuri guda.
Idan kika yi haka, sai ki samo nono ko yogurt ko kuma madara mai kyau, sannan ki saka man tafarnuwa cokali ɗaya, ki zuba a dakakke, ki zuba garin maganin nan dakakkun nan da kika haɗa cokali 2, sai ki dama ki riƙa sha. Za ta saukar miki da ni'ima sosai, sannan yawan shansa kuma zai raba ki da taurin da ke jikinki. Kin ga kin yi riba biyu kenan, amfani kashi da kashi a jikinki. Ki dage ‘yar uwata, don ke ma ki zamo gimbiya sarauniya a birnin zuciyar mai gidanki, ki yi ƙoƙari ki zamo matar so. Haɗi na gaba kuma, haɗi na uku, ki samu kankana, ki samu zuma, ki nemi madara mai kyau, ki samu ruwan rake. Kin ji ni da kyau ‘yar uwa? Kankana, zuma, madara, ruwan rake. Idan kika samo kankananki, ki fere ta, ki matse ta, ki tace ruwan, ki fere rake ma. Idan kika fere shi, sai ki daka, ki tace ruwansa shi ma, ki haɗa da ruwan kankanan nan, sai ki zuba a cikin zuman nan. Idan kika zuba a cikin zuman, ki kawo madarar ruwa mai kyau ki zuba a kai, ki saka cokali ki juya shi ya juyu sosai, ki saka a firij. In ba ki da shi, ki samu ƙanƙara ki saka, ki rinƙa shan sa kamar lemu. Ki yi ƙoƙarin shanye shi a wannan wunin da kika haɗa. Ba zan ce miki komai ba tukunna ‘yar uwa, sai kin gwada ke da kanki za ki neme ni, za ki gani. Domin idan kika yi wannan haɗin, to mai gidanki ya ga wurin zama, saboda zai maƙale miki, ba shi da wurin fita, yana ta lallaɓa ki da ririta ki. Za ki ga yadda za ki zama autar mata. To haɗi na gaba kuma, haɗi na huɗu kuma, haɗi na zumar mata. Yadda za ki haɗa zumar mata, haɗaɗɗiyar zuma wacce za ta ƙara miki zaƙi da ɗanɗano a wajen mai gida, shine ki nemi waɗannan abubuwa da zan faɗa miki kamar haka. Ki nutsu ki ji ni, amarya ko uwar gida, budurwa ko bazawara, ki nutsu da kyau ki ji ni domin haɗin zumar mata. Za ki samu haƙin daka, ki samu ɗan bashashshana, ki samu hannu, ki samu asuwakin mata, ki samu taga malam, ki samu taga rana, sannan ki nemi minannas, ki samu ƙanƙaranki naɗi ɗaya. Idan kika haɗo waɗannan abubuwa, ki saka haƙin daka gwangwami ɗaya, ɗan bashashshana gwangwami ɗaya, asuwakin mata dogo gwangwami 3, taga rana da minannas da kuma ragowar duka gwangwami ɗaɗɗaya ne. Shi ma duka sauran gwangwami ɗaya ne. Sai ki samu tumatir ki zuba su. Idan kika yi wannan haɗi ‘yar uwa, ba sai na miki wani bayani ba, za ki ba da bayani da kanki. Tsumin mata kuwa, za ki haɗa tsumin mata ne da waɗannan abubuwa kamar haka. Ki samu saiwar tsumi, ki sami tsamiya da kuma ƙanƙara naɗi ɗaya. Ki samu minannas gwangwami ɗaya, ki samu ɗan bashashshana shi ma gwangwami ɗaya. Citta kuwa ki samu ɗan daidai mizani, ki samu kanamfari shi ma ɗan daidai, ki samu masoro shi ma ɗan daidai. Waɗannan kayan haɗi da na lissafa, ki same su duka, ki nemi tukunyarki mai kyau ki zuba a ciki, ki samo ruwa mai kyau ki zuba daidai, ki zuba ruwa. Bayan kin zuba, ki ɗora a kan wuta, ruwan shi ma daidai azanci yadda zai miki, ki dafa. Sai idan ya dafu, ki sauko da shi, ki tace shi sosai, sai ki ajiye ki riƙa sha, ba sai kin sirka ba. Za su wanke miki dattin maranki da duk wani abin nan su tada miki sha'awanki.
Ko'ina ya zama daidai a jikinki. Wannan ma ba sai na tsaya miki dogon bayani ba, ke ma za ki zamo cikakkiyar mace wacce mijinta zai zamo mai alfahari da ita koyaushe. Abu na gaba kuma, to wai shin yaya tarbiyya take a gidan miji ma tukun? Ki sani tarbiyyan gidanku da gidan miji ba za ta taɓa zama ɗaya ba. Haƙiƙa tarbiyya ita ce jigon rayuwar al'umma gaba ɗaya ma. Dole ne idan kika shiga gidan miji ki zamo mai tarbiyya ta kowane fanni. Misali, idan za ki zo wajen mijinki, kada ki tsaya masa ƙebebe a ka. Idan za ki ba shi abu, ki tabbatar kin ɗan risina kin durƙusa har ƙasa ki ba shi. Idan abu ya baki ko yaya take, to ki durƙusa har ƙasa ki sa hannu biyu ki karɓe ta tare da godiya. Idan mijinki ya kira ki, ki amsa masa amsawa cikin ladabi da biyayya. Cikin ƙasaitacciyar murya mai daɗi da taushi da marairaita ta yadda zai ji daɗi. Idan ya umarce ki da yi masa abu kuwa, ki yi gaggawar aikatawa. Idan abin bai saɓa wa Allah ba, kada ki saurin ɓata lokaci, kada kuma ki kasance mai kasala da wasa. Domin yawancin maza ba su son mace mai lalaci da kasala da ƙiuya, ba su fiye son mace mara kuzari ba. Duk da wasu haka halittarsu take, to amma yanayin da kika sani aikin mai gida ne, to sai ki yadda ya kamata, ki yi ƙwari da jikinki wajen yi masa, don shi ma zai ji daɗin haka tare da sa miki albarka. Kar ki zamo mai aibata mijinki, kada ki riƙa tozarta mijinki, kada ki rinƙa gwale mijinki ko ki ƙi yi masa abin da ya sa ki, kada ki rinƙa ƙaryata shi. Idan ba shi da shi, ke kina da shi, to ki taimaka masa da dukiyarki. Kamar ki taimaka masa don Allah, kamar yadda Sayyada Nana Khadija ta taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta taimake shi da dukiyarta. Ke ma ki zamo mai yabon mijinki a duk halin da kika tsinci kanki. Ya zama wajibi mai gida ya yi ƙoƙari wajen ganin ya wadata matarsa da ilimi na addini da kuma ilimi na tushen rayuwa. Idan mace tana da ilimi, to za ta san ya za ta zauna da mijinta, yaya za ta ba wa 'ya'yanta tarbiyya, domin dole ne ficewa za ka yi ka bar ta a gida ita da yara. Idan tana da ilimi, za ta fara koyar da su kafin su shiga makaranta. Kuma dole ne idan sun shiga makaranta, ita ce mai kula da me ake biya musu, me ake musu, ta tunatar da su. Yana da kyau kai miji ka ware lokacin da za ka rinƙa koya wa iyalanka karatu. Idan kuwa ba ka da lokaci, to ya zama dole ka saka su a makarantar da ka ga ya dace kuma ya kwanta da hankalinka. Dole ne an ce ku koya wa matayenku karatu. Idan ba za ku yi ba, ku bar su su koyo don tarbiyyan 'ya'ya. Domin idan ka ba wa matanka ilimi, tamkar ka ba wa 'ya'yanka ne, saboda mata su ne ƙashin tarbiyyan 'ya'ya. Don Allah 'yan uwa, ya kamata 'yan uwa mu gane illar zagin da muke yi wa juna. Wai ki ga mace da mijinta suna faɗa, a ce ta ci wani uwar ɗamara, namiji kuwa yana zagin mata uwa uba, tana zaginsa uwa uba, ko kuma mace ta rinƙa zagin namiji uwa uba ita ma. Har ki ga 'yan unguwa suna kallon su tare da cewa ai tsiyar auren bariki kenan. To kin ga an fassara ki a mara tarbiyya, an ɗauke ki a matsayin 'yar bariki mai zaman kanta wacce take haka. Domin duk inda kika ji 'yar bariki, to kin san da magana. To dama ba matar arziki ba ce. Yaya za a ce kin zagi mijinki, mutumin da aka ce a ƙarƙashinsa za ki samu aljanna? Sai fa ya ɗaga ƙafa. Dole sai kin bi shi, kin bi umarninsa. Ko kin bi umarnin Allah, sai kin bi nasa ki samu aljanna. To ta yaya za ki sha kwalarsa ki zage kina aibata shi har da zagi, sannan ki ce wai kina neman aljanna? To ta ina za ki samu bayan wanda zai baki kin ci mutuncinsa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk musulmin da ya zagi ɗan uwansa musulmi, ɗayan kuma wadda aka zage shi bai rama ba, to shi wadda ya zagin nan ya kasance fasiki ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bare kuma a ce wai mace ne za ta zagi mijinta, wa iyazu billahi. Wannan wani irin lalacewa ne? Kai, wannan lalacewa ta kai lalacewa. Mata, mu ji tsoron Allah, mu sani fa cewa sai mun tausasa muryarmu, mun daina munanan furuci wadda zai riƙa zubar mana da mutunci. Mu rinƙa tauna magana kafin mu faɗe ta. Mu san cewa da wa muke magana, ‘'yan uwanmu ne, ƙannenmu ne, ko kuma iyayenmu, mazajenmu. Mu kiyaye harshenmu daga faɗin abin da zai kai mu ga halaka. Kina ina ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana kada mace ta ɗaga sautin ta yafi sautin mijinta, to ina ga zagi kuma? Ta yaya zaki biye wa shaiɗan ki zagi mijinki? Ki tuna fa, mijin nan naki fa shine namiji ne ya mahaifinki. Idan kika zagi maza, to har da mahaifinki kenan, domin shi ma namiji ne. Akwai wani lokaci da manzon Allah ya tada sahabbansa ya ce mutane za su rinƙa zagin iyayensu. Sai sahabbai suka ce, ya annabi, ta yaya mutane za su zagi iyayensu? Sai ma'aikin Allah ya ce, kuna tunanin ta yaya hakan za ta kasance? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya zagi uban wani ko ya zagi uwar wani, to idan wancan bai rama ba, to fa kai da ka zagan nan iyayenka ka zaga. Idan kuma shi wadda aka zagan ya rama, to gaba ɗaya kowa iyayensa ya zaga. Don haka duk sanda mace ta zagi namiji, to fa mahaifinta ta zaga. Saboda haka mu kula ‘yan uwa mata, mu zamo masu tarbiyya da kiyaye bakinmu akan magana. Haka muna ji muna gani za mu kai kanmu ga halaka. Haka kuma namiji, a matsayinka na mai hankali da aka umarce ka da ka auri mace ɗaiɗai har guda huɗu, su zauna a ƙarƙashinka domin ka zamo shugabansu, ta yaya za ka zagi matarka? Daga ranar da ka fara zagin matarka, ka gurɓata mata tarbiyya, ka lalata tarbiyyan yaranka, ka lalata tarbiyyan gidanka. Bai halarta ga namiji ya zagi matarsa ba, ko ya aibata ta, ko kuma ya wulaƙanta mace a duk inda take. ‘Yan uwa maza, ku sani fa cewa su matan nan fa iyayenku ne, su suka haife ku. Don haka duk sanda kuka yi furuci mara kyau a kai, to ku yi nazari, iyayenku ne. Kafin ku yi mummunan furuci, ku tauna abin da za ku gaya musu. Kada ku manta fa cewar mata rahama ne a gare ku, mata ni'ima ne a gare ku. Su suke saukar muku da ni'ima da jin daɗi, su suke faranta muku, su suke kawar muku da sha'awanku, su suke biya muku buƙatarku, su suke kula da ku sanda kuka so. To me yasa ba za ku ji nauyi da kunyansu ba, za ku zage ku zage su, ku ci mutuncinsu? Sannan idan dare ya yi za ku zo ku far musu, ko kunya ba za ku ji ba? Idan suka yi magana ku ce haƙƙinku ne. Ka ji wani maganan banza. To haka Allah ya ce ku karɓi haƙƙin naku? Ba haka abin yake ba. Dole ne sai an bi a hankali da lumana. Kun tayar mata da sha'awanta tukunna, bayan kun gama wulaƙanta ta da cin mutuncinta, sannan wai in dare ya ku ce haƙƙinku. Haba, su ne fa nutsuwarku kuma su ne rayuwarku. Kaga kuwa duk sanda ka wulaƙanta mata ko ka aibata su ko ka zage su ko ka aikata abin da kake son aikatawa akan matan nan, to su suka haife ka kuma su ne tushen rayuwarka. Don haka ka girmama mata, ka kyautata musu, ka kula da su, ka yi musu hidima, sannan ka rinƙa musu rangwame. Ka tuna mata suna da rauni, duk kuwa wanda yake da rauni to babu abin da yake buƙata sai taimako. Saboda haka ku tausaya wa mata, ku taimaka musu. Kuma yana da kyau mu daina zagin 'ya'yanmu, musamman ma mata. Abin yana nema ya zama mana ruwan dare, ya zama mana jiki. A rinƙa zagin yaro, kina aibata yaro. Haba 'yar uwa, bai yi ba. Iyayenmu mata a kula, kar ki ji wata mace tana cewa ɗanta shege ɗan banza, ke ma sai ki kama. Haba 'yar uwata, kin manta cewa bakinki dafi ne akan ɗanki, bakinki kamar reza yake wajen kaifi. Bakin da kike magana kike sheganta ɗanki da zuri'arki, kin manta yanayin da yake? Kin san addu'ar iyaye akan 'ya'yansu karɓaɓɓiya ce?
Ma'aikin Allah ne ya sanar da mu haka. Me zai sa ba za mu kasance masu yi wa zuri'ar mu fatan alkhairi ba, mu yi musu addu'a da fatan alheri? Duk abin da ya miki, ki masa addu'a da cewar Allah ya shirye ka. Sai ki ga al'ummar mu ta gyaru, rayuwa ta yi kyau. Mun kasance cikin jin daɗi da walwala da farin ciki. Kuma mu sani iyaye, duk abin da muke aikatawa a kan ‘ya'yanmu da shi za su tashi. Idan kina aikata alheri ne, da shi ‘ya'yanki za su tashi. Idan suka tashi suka ga kina zagi, da shi za su tashi. Kin ga kin tasar da su a turban da bai tashi ba. Idan ko suka tashi suka ga kina aikata alheri, da shi za su koya. Kin ga kin tsira ranar lahira. Idan ko sharri kike aikatawa, to yaran ma fa kada ki manta suna gani, za su kwaikwaye ki su tashi da shi. Don haka sai ku tanadi amsar da za ku ba wa mahaliccinku ranar da ya tambaye ku ranar tsayuwa. Domin ‘ya'ya fa kada ku manta amana ne a gare mu, ba sakaci aka ce mu yi da su ba, har tarbiyyansu ta gurɓace. To ku sani Allah zai tsayar da ku ranar lahira ya ji yadda kuka kasa kulawa da amanan da ya baku. Yawan zagin ‘ya'ya da aibata su da kuke yi shine abu na farko da yake rugujewar tarbiyyan ‘ya'yanku. Don mummunan kalma da jafa'i shi yake jawo wa ‘ya'ya bibiyar su har ga girmansu, shi yake kawo rugujewar tarbiyyansu. Sai mu kiyaye, domin bakin iyaye akan ‘ya'ya dafi ne mai muni. Kada ki zamo mai riƙo idan mijinki ya miki abu. Idan ya yi ba daidai ba, ki riƙe shi a ranki, wannan ba daidai ba ne. Ina ki sauko ki saurare shi, ki yafe masa. Kar ki ce ba za ki ƙi saukowa, hakan ba zai yiwu ba. To hakan yana sa mace ta fita daga zuciyar mijinta. Duk lokacin da mijinki ya miki abu, ya sani ko bai sani ba, to zai ku zauna sanda kuke zaune ya fuskanci kina cikin nutsuwa, ke ma kika fuskanci yana cikin nutsuwa, cikin nishaɗi sai ki gaya masa cikin harshe mai taushi, hankali a kwance. Kin ga kuwa, kaga kuwa wane, abu kaza da abu kaza da kai mini lokaci kaza ban ji daɗinsa ba. Don Allah ka yi haƙuri ka gyara saboda gaba. Idan kika yi masa magana cikin tausasawa, babu tsiwa da izgilanci, wallahi zai ɗauki kuskurensa, kuma za ki ga cikin ikon Allah ya gyara. Sai ki ga kun fahimci juna kuma kun samu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninku, tunda kun fahimci junanku. Allah ya samu dace. Kuma kada ki zamo mai yawan mita ga mijinki. Duk matar da take so ta zamo ƙasaitacciya a gidan mijinta, to lallai sai ta zamo mara mita, ta kasance mai haƙuri, domin duk macen da ta kasance tana yawan mita, idan an mata abu ya ƙi wucewa a wajenta, to lallai kuwa za ta rinƙa shurewa mijinta. Don wani lokaci ma tsoron shigowa gida zai rinƙa yi saboda kar ya yi wani abu ya tada wani abu tsakaninku, domin ya san abin ba zai bar shi ba ya yi bacci cikin kwanciyar hankali. To ta ina daraja za ta ƙaru? Ta ina za ta tsayawa mijinta ta kwantar masa da hankali, ta rikita shi da yawan mita akan abin da ya faru, ta ƙi bari ya wuce? ‘Yar uwa, ki kiyaye, kada ki zamo mai yawan fushi idan kun samu saɓani da mijinki. Ki zamo mai ɗaukan fushi bai yi ba. Bayan wani namijin idan kuka yi abu da shi, da zaran ya fita ya manta. Idan ya tashi shigowa, za ki ga ya shigo gida da fara'arsa da walwala zai shigo miki. Don ko bai manta ba, zai nuna miki ya manta, don komai ya wuce. To amma sai ki ga wata ta sake ɗaukan abin da zafi da wani sabon fushi. Idan mai gida ya sallama ta kasa amsawa, ta juyar da kanta gefe, ballantana ta tare shi. Wata rana ma sai ka ga ta ƙi yin girki wajen sun samu saɓani, ta yi fushi da mijin. To kin san ba zai zauna da yunwa ba, dole zai tafi waje ya sayi abinci. A nan ne fa idan ya fita zai haɗu da 'yan mata masu ƙyale-ƙyale da karairaya. Su za su sa shi nishaɗi har ya manta da ke. To kin ga ai ke kanki ke kika yi silar komai, kuma ke kanki kin san baki yi wa kanki adalci ba. Yana da kyau ki zama mace gwana wajen iya girki, domin shi girki wani ginshiƙi ne da sinadarin zaman aure.
Rashin iya girki babbar matsala ce tsakanin mata da miji, domin idan dai mai gida baya jin daɗin girki, za ki ga har ya gaji, zai fi buƙatar ya ci na waje don ya fi masa daɗi. Gaskiya akwai matsala idan haka ta faru. ‘Yar uwa, ki kula don Allah, ki tsaya ki koyi girki, domin ba za ku samu kwanciyar hankali ba, saboda duk kamilin mai gida ya fi son ya ci abincin iyalinsa. Idan ko ya ji baki iya ba, to kin ga akwai matsala, domin zai iya rage miki darajarki a wajen miji. Iya girki yana sa wa mai gida ya so matarsa sosai. Idan mai gida ya wadata gidansa da abinci, shi da matar gida, ta yaya za ta koyi salo-salo na girki domin ta rinƙa tsara wa mai gidanta ya rinƙa zumuɗin dawowa gida don ya zo ya kwashi garar girkin uwar gidansa? Tabbas haka zancen yake. Daga littafin Guzurin Zaman Gidan Miji fa kenan kuke sauraron wannan daddaɗan labari, littafin Anti Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi, ta tsaro muku shi don magance matsaloli da muke fama da shi. Ni ko naku da kuka fi sani da Ɗan Hamza na karanto muku shi tare da taimakon zafafan 'yan mata masu zafi. Ƙaramar su babban su. Saboda haka yana da kyau iyaye ku miƙe tsaye wajen koya wa 'ya'yanku girki, domin duk yawancin lalacewar nan da muke fuskanta a wurin mutuwar aure yana faruwa ne ta rashin iya girki. Domin tabbas rashin girki yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo mana matsala a rayuwar zamantakewar aure yanzu, da kuma rashin yadda za ta kula da mai gidanta. Yana da kyau 'yan mata ku nutsu ku ƙware da iya girki tun a gidanku, don idan kika shiga gidan angonki ki shirya masa haɗaɗɗen girki, idan ya dawo ki taro shi da murna da lale marhabin, ki rungumo shi, ki tallafo shi, ki kula da shi, ki shirya masa abinci ko a ƙasa ko a kan darduma, ki loda masa abinci a gabansa ya yi ta ci kina tura masa tare da ‘yar fifita don ya huta ya sha nishaɗi. Kafin ki farga sai ki ga ya ci abinci da yawa ba tare da shi ma ya sani ba. Dama haka ake so namiji ya rinƙa ci ya ƙoshi don zai samu kuzari da ƙarfin nemowa. Allah ya taimaka mana ya shige mana gaba akan komai. Amin summa amin. A ci gaba da bayaninmu kuwa na littafin Guzurin Zaman Gidan Miji, ki zamo mai biyayya wa mijinki, ki biya masa buƙatarsa ta aure. Rashin biya wa mijinki buƙatarsa illa ce babba, hakan yana iya sawa mata ta fita daga zuciyar mijinta. Kada mai gidanki ya neme ki yana buƙatar ki, ki rinƙa masa raki tare da mita. Ke kin gaji, ke ba za a bar ki ki huta ba, ke ya dame ki, ko kuma ki ƙi jin kunyar miji kina hana shi haƙƙinsa yadda ya kamata, ko kuma ki kasa yi masa wani wasannin da za su sa shi ya gamsu saboda kina jin nauyinsa da kunyansa. To wallahi kanki kike cuta, za ki zama doluwa mara wayo, domin tuni wata za ta iya janye miki shi. Don da haka karuwai suke janye wa mutane mazajensu zuwa gare su. Don kyau ba komai aka fi ki ba, ba da kyau aka fi ki ba, ba da iya kwalliya ba, babu ko ɗaya. Ta fi ki iya ƙissa ne kawai, ta kuma fi ki sanin makamar yadda za ta kama ɗa namiji a hannunta. To ke me zai sa ba za ki yi ƙoƙarin kama shi a hannu ba? Ita ta san yadda za ta janye hankalin mutumin nan, me yasa ke ba za ki yi ba? Ke ma fa mace ce da kika fi ta daraja da martaba a idon mutane, saboda ke matar aure kike, ita kuwa tana yawon garari ne a waje a gari. Sai ki kula ‘yar uwa, ki cire kunya, ke ma kya mallaki mijinki ta nan. Kada ki kasance mai yawan damun miji da bani bani, domin hakan zai sa ki fita a ran miji, saboda zai rinƙa miki kallon kwaɗayayya, zalamammiya mai son abin duniya, domin yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Babu mai iya wa mutum bawa sai Allah. Roƙo kuma ko a ina ne sai mutuncinki ya zube da darajarki. Ki daure ki koyi sana'a, Yaya take, ki san yadda za ki juya kuɗi ta koma mai yawa. Ƙaramar buƙatar ki za ki iya yi wa kanki, ba sai kin dogara da mai gida ba. Yawan bani bani yana sawa mace ta fita daga zuciyar mijinta. To ‘yan uwana mata, don Allah mu kiyaye kada ki fita daga zuciyar mijin naki, ki zo kina fita daga ransa. Daga nan kuma zama zai yi ba daɗi. Idan zama ya rashin daɗi kuma, kin san me zai biyo baya. Allah ya kiyaye. Amin summa amin. To, wannan kenan na matsaloli da kuma hanyoyin magance su daga littafin Guzurin Zaman Gidan Miji kuka saurara. Don haka bari na koma na ɗan labarta muku ci gaban labarin Sajida da 'ya'yanta da kuma Ummi da Abba. To, Sajida tana zaune tsuru-tsuru, duk labaran da Delu take bata hakan bai ɗauke mata tunani daga kan 'ya'yanta ba. Malam Sani babanta ya sallama ya shigo, zubur Sajida ta miƙe tsaye. Delu na tambayar sa, "Malam, ya aka yi, lafiya?" Ya ce, "Delu, ai likitan fata-fata ya yi mana, kuma ya kwantar da su saboda ƙurajen ba ƙananan ƙuraje ba ne. Ke Sajida, ki shirya ki je ki gansu." Ta ce to. Delu ta ce, "Shirya mu je 'yar nan, abin nan babu daɗi, Allah ya sauwaƙe." Malam Sani ya amsa da amin. Sajida da Delu suka je asibiti, yadda Sajida ta gansu sai ta kasa jurewa sai kuka. Deluwa ta ce, "Ki yi haƙuri 'yar nan, ba kuka suke buƙata ba, addu'a zaki musu." Umma da Sajida tare suka kwana a asibiti. Da sassafe Sajida ta haɗa musu karin kumallo, Malam ya ɗauka ya tafi da shi ya kai musu. Sajida ta zauna tana gyaran gida, ta yi girki ta zuba wa Malam nasa na rana da na dare. Ta ɗauki nasu ta kulle gidan ta tafi. Sai da ta kwana a can, da safe kuma ta dawo. Umma ta rinƙa ɗaura wa yara abinci, ga kayan dubiya da suke samu, yogurt, biskit, lemu da ayaba da sauransu. Nan da nan yara suka murje suka yi ɓulɓul da su, ga sun da kyau. Ga magunguna mai kyau ana ba su akai-akai, na sha da na shafawa ana musu amfani da shi. Sati 4 suka ɗauka yara suka warke sumul-sumul, likita ya sallame su. Ummi da Abba ba su fi wata 3 a gaban mahaifiyarsu ba, kakarsu, suka murje suka ciko suka yi dumui-dumui da su kamar ba su ba. Ita kanta Sajida da yake yunwa ce da wahala ta wahalar da ita, yanzu tuni ta ciko ta murje ta yi kyau da ita. Tuni cikin kwanciyar hankali ga 'ya'yanta kusa da ita. Nan da nan fa zaurawa suka yi ca suka ce salamu alaikum, kowa so yake. Suka buɗe bakin aljihu suka yi ta mata hidima da kayan ciye-ciye da sabulai gami da mayuka na gyaran jiki da gogewar fata. Wannan kenan. Nan take kuwa Sajida ta yi ɓulɓul da ita, ta yi wani irin fresh, ta yi kyau kamar ba ita ba. Don haka ma sai ta koma makaranta take karatunsa na nas. Nan fa ta shiga cikin haɗaɗɗun mata ta sake kwas ɗinta ta goge da ke ta iya kwalliya. Duk wanda ya santa a da idan ya ganta yanzu sai ya daɗa kallonta yana tantama da jimamin anya ita ce? Saboda gaba ɗaya ta koma 'yar gayu, ta iya yanga da yauƙi da gayu. Maganarta kanta ta sauya, tana yin ta sannu a hankali kamar ba ta son furta kalmomin da take faɗa. Ga 'ya'yanta nan sun yi taras da su abin sha'awa, domin su kansu yaran zaurawanta hidima suke musu. Koyaushe suna cikin shiga mai kyau da burgewa da ƙawatuwa. Basiru kuwa ya manta da batun Sajida da 'ya'yanta, matarsa kawai yake yi. To sai abin tun ba a je ko'ina ba, saboda haƙƙin Sajida da 'ya'yanta da kuma hawayen da mahaifiyarsa ta zubar tare da cewar je ka ka gani. Bushasha yake yi wa Samira ta gani ta faɗa, domin tatsarsa take yi ta ko'ina, domin ita ma ta gina kanta, don haka ta samu banki irin wadda ake zuba.
Ƙuri'u take tara kuɗinta a ciki, ta kulle da makulli, ta ɓoye can ƙarƙashin gadonta. Na'am. Wa alaikum salam. To, wannan kenan. Bishashar da yake yi da almubazzaranci da kuɗin jama'a shi ya sa suka kore shi daga wajen aiki. Ya zo wa Samira hankalinsa a tashe da farar takardar kora. Samira kuwa ta dire da bala'i, ba za ta iya rayuwa da ƙunci da talauci ba, tunda ba shi da aikin yi dole ya sake ta. Yayi ta ba ta haƙuri ta ƙi sauraron sa, ya ce bari na je na gaya wa Inna ko tana da abin yi. To idan ta baki haƙuri kya haƙura. Yana fita ta ɗauko bankin nan nata da take ta buɗe shi, ta haɗa kuɗinta 'yan dubu-dubu, sai da ta ƙirga 420,000 ta zuba a ciki ƙasan jakarta, ta loda kayan sawarta a kai, ta haɗa kayan amfaninta, ta rufe jakar da makulli. Sannan ta rinƙa ɗebo dukiya tana haɗa su a ƙatuwar jaka. Ya faɗo ɗakin da sauri yana cewa ki yi haƙuri don Allah ki zauna. Ta ce wallahi ba zan haƙura ba. Aka rinƙa kwaɗa sallama a ƙofar ɗakin, ya amsa suka shigo. Mata ne folisawa su huɗu da maza a waje. Su ma jira suke yi, 'yan sanda ne su biyu. Cikin ɗimauta Basiru ya ce lafiya ko kuma me kuka shigo yi min a har ɗaki? Suka nuna masa katin shaidar su ko su waye. Mu folis ne, an turo mu ne da ka bayar da makullin motarka da duk wata kadara taka, idan kai musu ga manyanmu a waje. Bai yi musu ba, ya miƙa musu makullin mota ya ce ba shi da wata kadara. Suka ce to maza za su yi bincike, ya ce bismillah. Nan take suka fara bincike. Samira ta ɗauki jakarta za ta fice, ya tare ta yana ba ta haƙuri tana cewa wallahi sai ta tafi. Wata 'yar sanda ta fisge jakar kayan ta ce ai ke ko za ki tafi sai mun bincika kayanki. Samira ta fisge kaya tana cewa ina ruwanku da kayana. Ɗaya 'yar sandan ta ture ta tare da daka mata tsawa ta saurara. Suka fito da kaya suka kwashe turmin Super Holland da ba a ɗinka ba guda uku. Can ƙasar jakar kuwa aka ɗauko sarƙar gwal da tsabar kuɗi aka irga 420,000. Shi kansa Basiru ya yi mamaki da ganin waɗannan kuɗaɗe. Samira ta sa ihu, ku bani kuɗina da kayana, ba nasa ba ne. 'Yan sanda ta ce da Basiru, da waɗannan ta zo gidanka? Ya ce a'a, babu ko naira, ni take takurawa na sayar mata, na saya mata wannan sarƙa 150,000, su kuma waɗannan atamfofi 20,000 20,000 ta sa ni na saya mata. Tana yawan karɓan kuɗi a hannuna, 10,000, 20,000, 5,000. Rannan kuma na shigo gida da 100,000 a gabanta, sannan na shigo na ga 50,000. Na nema ban gani ba, amma haka ta ce min sam bata san da shi ba. To na ga kuɗi suna ɓata, da na ga kuɗi suna ɓata ne idan na bata ajiyan 100,000 sai ta ce min bata gani ba. Ta haɗa kaya ta ce min ba za ta iya zama ba talauci, ba za ta iya zaman talauci da ni ba. Ta yaya za a yi ta tafi? Duk wani kayan amfani sai da polisan nan suka kwashe suka bar gidan. Basiru ya kalli Samira ya ce lallai kuwa ki ce ni da ɓarauniya nake zaune, kina zaune kina zuba za ki bar mini gidana yanzun nan ba zai yiwu ba, tunda ke ce kike jawo mini kike so a kama ni munafuka. Ta ce kai ne dai munafuki. Faɗa ya kaure tsakaninsu, abu har da dambe da kokuwa. Ya fito ya bar mata gidan, sannan abokinsa Tanimu ya haɗo masa a rai, ya faɗo masa a rai. To me zai gaya masa? Zai gaya masa gaskiya tunda ya yi kuɗi ya watsar da shi. Sai dai ya ji labarin ya saki, sai da kawai ya ji labarin ya saki Sajida a gari. Amma me ya zo ya yi masa nasiha, amma ya rufe idonsa ya ci masa mutunci tas, ya ce kai kai kar ya ƙara zuwa inda yake, ya san maula ce za ta kawo shi wurinsa. Tanimu daga lokacin bai ƙara zuwa inda yake ba, bai ƙara kula da shi ba.
Sai gashi Allah ya masa arziki, yana hawa wata jibgegiyar jib, ƙatuwar mota, ga ƙaton gida wadda ya gina. Sai dai bai aure ba, har yanzu ba sa magana da juna. Gashi shi kuwa ya karye, aikin nasa ya rasa. Ya san duk wannan abu da ya same shi akwai haƙƙin Sajida da 'ya'yanta. Ya nufi gidansu. Bari na je na ba ta haƙuri ko zan ga sauƙi a rayuwata. Ya nufi ƙofar gidansu Sajida yana jiran yaro ya aika, sai ya ga motar abokinsa Tanimu ta tsaya a ƙofar gidan. Ya zuba ido sosai yana jiran ya ga wa zai fito a motar. Ya ga an daɗe ba a fito ba, daga baya sai ya ga an buɗe motar, ya fito ya zagayo ya buɗe. Sajida ta fito cikin wani rantsatsiyar material da wani haɗaɗɗen takalmi a ƙafarta. Tana taku a hankali cikin nutsuwa, ya ɗebo wasu manya-manyan ledodi cike da siyayya. Ta miƙo hannu za ta karɓa, ya ce, "A'a, kin san ba na son abin da zai wahalar min da ke, mu je har cikin gida zan raka ki." Ta langwaɓar da kai cikin shagwaɓa da tarairaya cikin yanayin nan nata na shagwaɓa ta ce, "Don Allah ka kawo na rage maka wasu kayan, sun yi maka yawa, ba na so ka wahala ka jikkata, sun yi maka nauyi." Basiru ya mutsike idonsa, lallai babu tantama Sajida da Tanimu ne ya gani ba wai wasu ba. Kai kai kai, lallai kam ya yi mugun gani abin da ba zai so ya yi ba. To dama haka rayuwa take. Kun ga yadda dai ya ƙare bayan wulaƙanta ta da ya yi, kun ga yadda nasa rayuwar ta koma, ita kuwa kun ga da ta yi haƙuri Allah ya yi mata sauyi da mafi alkhairi. Rayuwa kenan, in yau gare ka gobe ga waninka.